Na yi tattaki ne zuwa gidan wannan TV mai albarka domin na miƙa godiyata ga Honorable Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa tallafi da ya ba makarantarmu ta Ma'at Imam Maliku bin Anas Islamiyya, wanda muka gabatar da sauka ranar Lahadi da ta gabata. Alhamdulillahi, babban abin da ya ja hankalina na yi wannan kira shine irin yadda na ji mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kansa a wajen shi ma ya gode masa, saboda ita wannan makaranta tamu a wancan karan a gaban mai martaba Sarki Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya bada gudunmawa ta naira miliyan 1, wanda lokacin da aka tashi, Allah ya sani, tunani muke ta yi wai ta ina za mu soma neman wannan kuɗi. Kawai sai muka ji waya aka ce mu zo ƙarfe 2, aka ba mu benu, muka je, muna zuwa aka ba mu wannan kuɗi. To alhamdulillah, a wannan karan ma gashi da ba akan wata kujera ta mulki yake ba, amma a haka dai muka gayyace shi wannan sauka, aka kuma amsa mana ta hannun wato farin jakada Honorable Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu, ya je da saƙonsa cewa an ba wannan makaranta naira 300,000 again, kuma gashi shi ma a yau ɗin nan shi ma an karɓi wannan kuɗi kamar yadda aka karɓe su a wancan karan. Shine nake kira ga sauran 'yan siyasa da masu hannu da shuni da sauran masu muƙamai na gwamnati cewa su koyi da wannan bawan Allah shi AA Zaura wajen taimaka makarantun Islamiyyu, kamar yadda na ji mai martaba Sarkin Kano ya gode masa, Alhaji Aminu Ado Bayero, kuma ya nemi cewa a yi koyi da shi. Wannan kusan shine makasudin abin da yake tafe da ni a wannan tasha mai albarka.